Burda bin Abi Musa al-Ash'ari, kuma malami ne, yake ba da labari istahaba huwa wa Yazid bin Abi Kabshata fi safarin wa kana Yazid yasumu, fa qala lahu Abu Burda. A lokacin da shi wannan yaro na sahabin manzon Allah Abu Burda ya taɓa yin tafiya da wani da ake kiransa Yazid bin Abi Kabsha, sun yi tafiya tare. To sai ya zama Yazid bin Abi Kabsha yana azumi, shi kuma Abu Burda baya yi. Suna cikin tafiya, abokin tafiyarsa yana azumi, sai Abu Burda ɗin yake gaya masa, sami'tu Aba Musa miraran, na ji babana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya karantar da mu hadisin manzon Allah. Ya ƙulu ƙala Rasulullah, ya ce manzon Allah ya ce, idza maridal abdu, idan bawa ya samu rashin lafiya, au safara, ko bawa ya yi tafiya, kutiba lahu min al'ajri, za a yi ta rubuta masa lada, mislu ma kana ya'malu muqiman sahiha, kamar yadda mutum da ya saba yin ibadarsa a lokacin da yake zaune a gari ba tafiya yayi ba, kamar yadda mutum ya saba ibadarsa yana da lafiya. Misali, idan ka saba duk dare zaka tashi kai nafila raka'a huɗu, raka'a biyar ko bakwai ko tara, ko zaka kai raka'a 11, ana nan sai Allah ya nufe ka da samun rashin lafiya. Manzon Allah ya ce wannan nafilar da ka saba yi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa mala'iku su yi ta rubuta maka lada kamar kana yi, saboda ka saba yin wannan ibada. Da a ce kana da lafiya, da za ka yi wannan ibadar. Me hana ka yin ta? Saboda ka samu rashin lafiya. Da a ce kana zaune a gari, da ka yi wannan ibada. Me hana ka wannan ibada? Saboda ka yi tafiya. To dalilin tafiya, dalilin rashin lafiya, to sai Allah maɗaukaki ya sa a yi ta rubuta maka lada kamar ne baka yi tafiyar ba, kuma kamar wanda bai kamu da rashin lafiya ba. Saboda haka yasa yana da kyau mutum ya saba ma kansa aikin alkhairi, kamar yadda aka samu hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahabbul amali ila Allah adwamu, aikin da Allah ya fi so shine wanda ka nace kana yi, ba wai ibadar da za a yi yau ba da a sake yi ba sai baɗi. Ka sabar ma kanka ibada, ka riƙe shi kana yi akai akai. Kamar misali mutumin da ya saba yin azumin Litinin da Alhamis, ya saba, ana nan rashin lafiya ya same shi, saboda haka ba hali ya yi azumi. To wannan ranar Allah zai sa a rubuta mishi ladansa tamfar ya yi wannan azumin ne. Me dalili? Saboda tasirin niyya. Akwai niyyar a zuciyar mutum, inda yana da lafiya zai yi wannan ibadar. To kaga niyya tana samar da albarka ga mutum. Idan mutum ya saba ma kansa wata ibada, to yana samun lada a kanta idan an samu larurar da ta hana shi wannan ibada. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu yuktabu lil musafir mislu ma kana ya'malu fil iqama. Musamman al-Imam Bukhari ya masa babi, ana rubuta wa matafiyi ladar aikinsa in ya saba yi tamfar bai yi tafiyar ba ne. Saboda haka zaka ga shi manzon Allah in yayi tafiya yana bar nafilfilunsa, baya aikata su. Nafilfilu arrawatib, arrawatib su ne ake yin su kafin sallan farilla ko bayan sallan farilla. Don misali nafila ta azhar, nafilar la'asar, nafilar maghrib, nafila ta bayan isha'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana barin su. Amma witiri manzon Allah bai barin sa, raka'atul fajri manzon Allah bai barin sa, sallar walha haka nan annabi yana yin ta. To kaga waɗancan salloli da annabi ya bari yin su, Allah ba zai bar rubuta masa lada ba saboda ya saba yin su. Abin da ya sa bai yin ba saboda tafiya ce ta kama shi. Don haka yasa idan mutum ya yi tafiya sai ya nace zai ci gaba da yin nafila, babu shakka ya saba ma sunnar Manzon Allah. Wace nafila ce kamata ka yi? Raka'at alfajiri, kamar witiri, kamar walha, babu laifi. Amma idan kana yin arrawatib, babu shakka mutum bai dace da ainihin sunnar Manzon Allah ba. Shi manzon Allah har Juma'a ajiye ta yayi a lokacin da ya tafiyarsa. Manzon Allah kaga garin Makka ya zo, idan akwai wani masallaci mai albarka a duniya, babu shakka masallacin nan bai kai na Ka'aba ba. Amma duk da haka manzon Allah tafiyarsa da ya har ya dawo bai limanci sallar Juma'a ba. Wannan ya nuna maka cewa Juma'a tana faɗuwa ga matafiyi.
Duk da cewar malaman sunna sun ce idan mutum ya yi jumu'a ɗin matafiyi, jumu'ar tana inganta. Idan matafiyi